Yanzu muke ganin taron manema labarai ne, ina jin ko taro ne dai wanda ƙaramin ministan tsaro wato mai girma Dr.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun sake kai wani mummunan farmaki jihar Nasarawa, wanda hakan ya tada hankulan al'umma bayan da aka sace ɗalibai a jihar Kebbi da kuma wasu hare-hare da aka kai yankin arewacin Najeriya.
Bello Matawalle Maradun ya yi, wanda yake ba da bayanin cewa sun gano inda aka aje yaran makarantar Maga da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu na masarautar Zuru a cikin daji.
An sake kai mummunan hari jihar Nasarawa. Ga dai yadda rahoton yake.
Sun gano inda aka ajiye su kuma sun zuba jami'an tsaro, duk hanyar da za a bi a wuce sun toshe wa'innan hanyoyin. Mai girma minista, ka yi haƙuri, ni ba kowa ba ne, ba ɗan kowa ba ne, kuma ba komai ba ne, amma ni ɗan Najeriya ne mai kishin Najeriya, ɗan arewa mai baƙin ciki da halin da aka shiga ciki. Gaskiya mai girma minista, fitowa a bayyana irin wannan abin a wannan lokacin kuskure ne. Kamata yi ku bari sai kun ga inda suke, kun karɓo su, kun yi fata-fata da wa'innan azzaluman da suka kama su, sai ku fito sai ku ba mu duniya bayanin komai da komai. Tabbas yana da kyau, na faɗa na ƙara, ba ni ba ma, Dr. Bulama Bukarti ya ba mu gwamnati shawara da fitar da wani tsari da za a riƙa taron manema labarai ana sanar da duniya halin da ake ciki a wannan yanayin na yanzu. Kuma bayanin yana da kyau, Allah ya saka ma da alkhairi, yana da kyau, bayanin yana da kyau, amma da ka bari an fito da su an gano su shine ƙwarewa a aiki, musamman harkokin tsaro, shine ƙwarewa. Wannan is a classified information, wannan information ne na sirri, so ba a fitar da shi haka gaskiya. Ƙila kun riga kun datsa duk wani hanya ne kuka fito kuka faɗa, ba yanda za a yi su fita. Yana da kyau to, amma in ma hakan ne sai kuma su iya amfani da wata dama su cutar da yaran. A yi haƙuri mai girma minista, in magana na ya yi zafi, iyakan gaskiyan kenan. A daina fitowa ana bayyana irin wannan abin kafin a aiwatar. Gaskiya in aka yi haka babu ƙwarewa akan harkar tsaro, babu, babu. Ku yi following, ku yi liking, ku share. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Shugaban ɗariƙan Katolika na duniya wato Papa Roma Leo ya ƙaryata batun cewa Kiristoci kaɗai ake kashewa a Najeriya. Papa Roma Leo ya ce da Musulmai da Kiristoci duka ana kashe su, 'yan ta'adda na kashe su. Banda shi, gwamnan jihar Benue Reverend Sinta Aliya shi ma ya ƙaryata batun ma kisan ƙare dangi gaba ɗaya. Ya ce abin da ke faruwa a jihar Benue ba kisan kiyashi ko kisan ƙare dangi ba ne ma Kiristoci. Ya ce ana kai hari, ana kashe mutane, amma bai kai rurutawa da irin yadda ake yayatawa ake cewa kisan kiyashi ko kisan ƙare dangi ba. Amma batun rigima na filaye da batun rigiman Fulani da manoma da makiyaya da sauransu duk da gaske ne, kuma ana kashe mutane a Plateau. Banda shi, akwai manya-manyan Reverend Fathers a nan Najeriya da suka ƙaryata irin wa'innan maganganun da ake yaɗawa. Sannan kuma banda zaman da aka yi a zauren majalisar wakilai na ƙasar Amurka, shi wannan Reverend Father da ya zo daga jihar Benue, wanda shugaban Katolika ne na jihar Benue, kun ga maganan shi ya sha bamban da shugaban ɗariƙan Katolika na duniya wato Papa Roma Leo. Shi ya zo ya ce ana kisan ƙare dangi, shi kuma Papa Roma Leo ya ce ba haka ba ne. Sannan banda wannan, shi kanshi sakataren gwamnatin tarayya wato George Akume ya ce abin da ake faɗa na cewa kisan kiyashi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To abubuwan nan dai ga sunan yadda suke fitowa, kuma da alama gaskiya na ƙara bayyana a ko da yaushe. Mu ba mu son kisan ma, ko a kashe Kirista ko a kashe Musulmi ko ma wanda bai da addini, ba mu son a kashe kowa. Kowa yana da dama ya rayuwa, ko kai Musulmi ne ko Krista ko Tivi ko Jukun ko Kaninkon ko Kaje ko Adara ko Ogoni ko Itsekiri ko Inyamuri ko Bayarabe ko Bahaushe ko Bafulatani, kowa yana da daman ya rayuwa a Najeriya ba tare da an ci mishi mutunci ba, an lalata mai dukiya, an salwantar da rayuwar shi. Rayuwa yana da matuƙar tsada. Mu kiyaye mutuncin junanmu, mu kiyaye zamantakewanmu na Najeriya, mu samu ci gaba, Mu samu yalwan arziki, shi ake buƙata. Amma batun kisan ƙare dangi ko kisan gilla ba yi da kyau kwata-kwata, yana kawo ma ƙasa ci gaba, yana kawo ma ƙasa ci baya. Ku duba ƙasar Sudan, ku ga halin da ake ciki, me nasara a ciki? Ku duba Gaza, me nasara a ciki? Ku duba Somalia, me nasara a ciki? Ga ƙasashe nan da dama na duniya da ake kashe bayan Allah. Mu ba mu buƙatan yaƙi, ba mu son yaƙi, zaman lafiya muke so. Ku yi liking, ku sharing page ina, profile ina na Facebook da TikTok, Mamu Yusuf Bamalli. Za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani. Na gode.